Saboda haka wanne annabi ya bari? Sai yake gaya min cewa wannan shine bambanci. Wanda ya yarda kitabullahi wa sunnati shine dan sunna, wanda ya yarda kitabullahi wa itrati ahlul baiti shine dan shi'a. To a lokacin sai na yarda, sai shakku ya fara shiga zuciyata.
Subhanallah.
Saboda haka sai kuma kullum sai ya zo min da iskal na abubuwa, cewa tunda an ce akwai su tasaha a cikin sunna, to duk wannan sahihun nasu in je in duba, an ci mutuncin annabi, an wa ahlul baiti kaza a ciki, yau a yanko mun kaza a ce je ka duba, in karanta sai in ga kamar haka ne, ahlul baiti an zalunce su, an masu kaza.
أنا بصلاتي.
Saboda ni dai zamana da 'yan shi'a kamar shekara 5 zuwa yau, magana ta gaskiya, wannan hanyar ba hanyar arziki ba ce. Ina gaya wa dai 'yan uwa ko duk jama'a su ji, wannan hanya ba hanyar arziki ba ce. Saboda in aka tara jama'a, ni ne na farko na kalubanci duk ɗan shi'ar da yake Kano wanda ya sani, ba wanda ya ce mun zo in koya ma yadda ake alwala, babu shi a shekara 5 ɗin nan. Zo in koya ma, ina kullum kullum, ba wanda ya ce zo in koya ma sallah, babu wannan magana a gaban su. Kuma wallahi al'azim, ba su ne wannan natsuwa ba, ban taɓa gani a gabana wanda akwai a sallah ko alwala ba. Wanda ke gaban su kawai a zauna, in an zauna kuma ba a magana shi akwai tafan shi'a, sayyidina wani yayi kaza, abu kaza yayi wance kaza, ai zagi yayi tsinuwa, sayyidina wani, kullum magana kenan. Duk wanda ya ce kuma mun zauna da shi a shi'a ba wannan magana ake kullum ba, ba wa a yau a kullum, yau gobe jibi, kullum ita ake yi. Kira na ga hukumomin Najeriya, na farko, su fa mutanen nan ba addinin musulunci suke yi ba, haka na fahimta ne. Addinin musulunci wanda manzala ya zo da shi, ya karanta wa sahabbansa da ahlul baitinsa, kuma da ake cikinsa yanzu, gaskiya su sun kauce.
Insha Allah.
Ne alƙawari kuma kamar yadda na sa jama'a suka shiga da yawa, in Allah ya yarda, ta hanyar ba ta hanyar faɗa ba, kamar da ka faɗa, ta hanyar rubutu ga hujja.